A kasancewar ku ne manya-manya da kuka shirya wannan abu da aka yaye ɗalibai akan masana'antar nan ta Kannywood, a me za ka ce game da nuna jama'a su fahimci cewar aiki da ilimi shine, saboda ko a addinin mu ana nufin wanda yake da ilimi shine fa mutum, wanda bai da ilimi kamar zai ga ba mutum ake ɗaukansa ba?
Ah, to ko iskanci mutum zai yi a rayuwarsa dai da ilimi, ai sai ya fi mara ilimi iya yin iskancin. Saboda haka ilimi shine gishirin zaman rayuwa. Saboda haka mutukar ba ilimi, to ka ɗauka mutum hoto ne kawai, magana ta gaskiya. Saboda haka duk abin da gani mai ilimi zai yi, duk abin da za a yi da ilimi ya fi wanda ba ilimi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma wannan harkar da kake kallo harka ce wadda take buƙatar ko da yaushe irin wannan ilmantarwar akai akai, shine a riƙa ba wa mutane makamar sani. Saboda in ka kalli duniyar da muke ciki ta wanda muke kwaikwaya a fim ɗin, ai kullum advancing, ci gaba suke kawowa. Me yake sawa suke ka ci gaban? Shine ilimin. Wanda yake mu ma ina so gane cewa wa'yansu abubuwan na baya da aka yi na yanzu ai sun ɗara na bayan, saboda kwasa-kwasai irin wannan da muke samu, muke zuwa ake yi akai-akai, ake ilimantar da mutane. Saboda haka duk wanda baya neman ilimi, don kana da shi ta talent baiwa ce, to amma wayannan kwasa-kwasan to su ne almuhim, su ne masu mahimmanci. Wani lokaci ba wai ka je sai ka je jami'a ka yi karatu ba, saboda talent shi daman baya buƙatar karatu, baiwa ce daga Ubangiji. Amma ƙarin yadda za ka inganta shi wannan talent ɗin, to shine wannan hanyar da ake bi. Kuma yana da kyau a ce kusan lokaci zuwa lokaci mutane, duk lokacin da aka ce an zo, ɗan abin da aka sa, ni a tawa fahimtar kusan yadda aka yi abin shine ɗan kawo ma tasgaro, mutane ba su shiga da yawa ba. To amma ina ganin in Allah yadda da wannan za a gyara, kuma za mu faɗakar da mutanenmu su zo duk shekara ko kuma duk lokacin da aka sa wannan abun, ya kasance mutanenmu sun fito da yawa sun zo sun yi. Saboda magana ta gaskiya shine akalla ilimin nan kyauta za a baka, kyauta aka bayar wannan ilimin, amma 'yan buge-bugen takardu, 'yan malaman da za su zo su dan koyar da kai, ɗan ruwan da za a ba su da waye da makamantansu, in ka duba ya kamata a ce ɗan sabis abin nan ɗin nan ka ɗauka ka bayar, tunda mutanen nan ba gwamnati ba ce ba. Wannan na ganin shine yasa dalilin da yasa mutanenmu ba su fito sun yi ba. An saba galibi gwamnati ta zo ta kawo irin wannan abubuwan, a zo a yi kyauta da makamantansu. To wannan kuma makaranta ce mai zaman kanta, dole sai mun yi hoɓɓasa mun ɗan bata ɗan wannan abin da bai ta kara ya karya ba, wanda yake bai abin nan ba. Saboda haka ni ina kira ga mutanenmu kar a yi sakaci, ko yaya mutum ya zo da ilimi ya ce zai bayar akan aiki, akan abin da kake yi, akan wannan sana'a tamu, to kar mu sakaci, mu yi ƙoƙari, mu yi iyakacin iyawanmu mu ga cewa mun shiga ciki. Saboda haka ilimi yana da matuƙar mahimmanci a dukkan abubuwa na rayuwa. Kamar yadda na faɗa, ko ɗan iska mai ilimi ya fi mara ilimi, wallahi iskancin iyan nasa sai ya fi tsafta.
Ko kuma wasu na ganin kamar sun zuba ido su ga wa'annan me za su fara yi tukunna, sannan su kuma su shigo, saboda yanzu ana magana sun yi ilimi, to yanzu a daɗa samun wani sauyi, wasu na jin ko wannan ne zai daɗa ja hankalin su shigo a sake karantar da su.
A ƙwarai da gaske, shine ai abin da suka koya. Na tabbatar ko menene dai sun fi mafi akasari wanda ba su zo ba, kuma sun fita filin da za su yi practical, za su aiwatar da abin, ina mai tabbatar maka sai ka ga canji fiye da yadda a wancan lokacin da ba su yi wannan ilimin ba. Canjin nan sai ya tabbata. Wannan shi yasa waɗansu daga ciki suka riƙa ɗaga saboda irin wannan abubuwan. Akwai wanda sun je America, akwai wanda sun je China a ciki, sun je India a cikinmu, duk sun samo ilimi. Saboda haka ayyukansu sun bambanta yanzu da na Wayanda ba su je waccan makarantar ba.
Gaskiya ne, muna godiya da wannan dama da ka bamu.
To, ni ma ina godiya mutuƙa da gaske, kuma Allah ya ci gaba da dafa mana, Allah ya kawo mana arziki a cikin wannan masana'anta tamu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikinta. Madalla.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.